Maganar Yahaya, haddasana Yahaya an Maliki.
A'a, mun yi wannan magana.
An yi wannan, sai maganan masu karanta Alkur'ani. Alkur'ani yana la'antar su, ya ce.
A'a, wannan Anas bin Malik an ruwaito magana shi, magana ce mawqufa alaihi, cewa rubba talin lil Qur'an wal Qur'an yal'anuhu. Da yawa wani na karanta Qur'ani kuma Qur'ani na la'anar shi. Misali, Qur'ani ya ce wala taqrabu zina, kuma mutum yana me? Yana zina. Fajtanibuhu, an ce ku nisanci giya, kuma mutum me? Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Ku bar giba, amma yana me? Duk abin da Qur'ani yana karantawa kuma yana yi, yaya Qur'ani ba zai la'ane shi ba? Kamar yadda Qur'ani zai zo ranar tashin kiyama shafi'an li ashabihi, zai zo yana neman ceto wurin Allah ga masu karanta shi. Suratul Baqara a gaba, kuma Suratul Ali Imran na binta, za su zo haka kaman baƙaƙen tsuntsaye. Zai zo ran tashin kiyama, a wata riwaya zai ce ya Rab halli, ya Allah kamai tufa. Qur'ani zai zo yana neman mutum shafa'a. To kaga kenan ga mai karanta shi yana amfani da shi, amma mai karanta shi yana yin akasin shi, ya zama hujja Qur'ani akan shi. Wannan hujja da ya zama shine la'ana gare shi. Allah ya tsare mu gaba ɗaya.